Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan gabar tuni aka tabbatar da cewar jerin 'yan wasa kashi 75 daga cikin jerin 'yan wasa da wato aka ɗauka da za su fafata a gasar cin kofin WAFU na 'yan ƙasa da shekara 17, gasar cin kofin nahiyar Afirka. An bayyana cewa kashi 75 daga cikin jerin 'yan wasan da aka ɗiba ba su samu nasarar tsallake gwaji da aka musu na kashi domin tabbatar da cewar 'yan wasan ba su haye shekaru 17 ba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A halin yanzu dai an shi wato wannan bayani ya sanya wato 'yan wasa da kuma jerin masu rasuwa na hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya tare da tawagar 'yan wasa ne ƙasa da shekara 17 da masu rasuwa da cikin rudani sakamakon wannan rahotanni da suka fito. Mafi akasarin 'yan wasan da aka ɗiba waɗanda ake ganin cewar su ne za su wakilci Najeriya wannan gasa su ne da 'yan wasan da rabi da kwatansu suka fice daga cikin wannan jadawalin jerin 'yan wasa, duba da cewar kashi 25 daga cikin jerin 'yan wasan sun fice daga cikin tawagar sakamakon cewar shekarunsu ya haura 20 da wato 17, kamar yadda wannan na'ura da take bincikar kashin 'yan wasa ta tabbatar da haka. A wannan gwaji da aka yi na MRI da hakan ne tabbatar da cewa 'yan wasan ba za su samu nasarar wakiltar Najeriya ba. Kuma a halin yanzu dai jerin 'yan wasan da aka fitar din dole ne a sake tantance wasu sabbin 'yan wasa a cikin mako mai zuwa, nan da mako guda, kuma daga zarar an kure wannan mako an kammala shi, to ya rage sauran maki wato mako 3 kenan wa mahukunta domin ganin cewar sun kammala duk abin da ya dace wajen ganin 'yan wasan sun shirya tunkarar gasar ta ƙasa da shekara 17 ta nahiyar Afirka. Tabbas akwai ƙalubale a gaban Najeriya wannan gasa, duba da cewar jerin 'yan wasa da aka ɗiba sun wato fuskanci wannan ƙalubale, kuma mako 3 kacal yayi kaɗan a tara 'yan wasa ga baki ɗaya su atisaye yadda ya kamata kuma har su samu nasarar kaiwa wannan gasa na cin kofin 'yan ƙasa da shekara 17 na nahiyar Afirka. Hakan ya nuna irin kalubalen da ake fuskanta na ganin cewar har yanzu ana a Najeriya mahukunta ba su shirya kawo sauyi dangane da ɗiban 'yan wasa da shekarun su ya fi 17 ba, wanda hakan ina ganin cewar babban koma baya ne a harka ta ƙwallon ƙafa, kamar yadda muka gani dai a ƙasar Ingila da kuma ƙasar wato Sifaniya kenan, sun inganta ƙananan ƙungiyoyinsu ne, wanda daga ƙarshe hakan ya kawo jerin mashahurai kuma fitattun 'yan wasa a babban ƙungiyarsu wanda suke samun wannan ci gaba. Ina ganin cewar in har Najeriya ta shawo kan wannan al'amari kuma ta dawo ta gyara al'amuran da suka dace wajen ganin cewar sun dinga suna ɗiban 'yan wasa masu shekarun da suka dace a kowane mataki, kamar 'yan ƙasa da shekara 20 yadda aka ɗiba suna ce suna taka rawar gani a ƙasar Nijar a shirye-shirye su ma da suke na tunkarar wasanni da ke tafi a gaban su. Gaskiya na ganin an inganta 'yan ƙasa da shekara 17 ma shi ma abu ne da ya dace, wanda tuni za mu samu fitattun 'yan wasa kuma 'yan wasa masu nagarta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, wanda an samu waɗannan 'yan wasa ba na tunanin cewar a nan kusa ƙungiyar ta Super Eagles za ta sake rasa fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a shekaru masu zuwa. Mu dangana nahiyar Turai dai mu fara da ƙasar Ingila, tun da nan ne rahotanni suka fi kai kawo dangane da kungiyoyi daban-daban, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Liverpool ke cigaba da fafutukar neman lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan gabar za a iya cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City an ba ta damar da za ta iya ƙara tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Duba da cewar a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City din tana buƙatar maki 4 ne kacal domin ganin ta samu nasarar lashe gasar Premier ta ƙasar Ingila a sauran wasanni biyu da suka rage mata. Za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham a ƙarshen wannan mako, yayin da a ƙarshen wannan makon kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba wasa za ta fafata a gasar Premier ba, za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, wanda yana ganin shi ma wani dama ne ga ƙungiyar ta Manchester City ta ƙara tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan gabar. A wasanni biyu da suka gabata, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester tana fuskantar matsin lamba, kuma wato a wasanni da ta fafata tun bayan ficewarta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ta samu nasarar zira kwallaye 5-5 a raga, kuma dan wasan ta Kevin De Bruyne shine dan wasan da ya taka muhimmiyar rawa a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, inda ya zira kwallaye 4 a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves din, kuma City tana ta samu nasara da ci 5-0. Gaskiya yana ganin a daidai wannan kafar fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City sai dai a fara taya ta murna, duba da cewar ƙungiyar Pep Guardiola a duk lokacin da ta samu nasarar tserewa duk ƙungiyar da take binta a irin wannan mataki mai muhimmanci a kowane gasa na League League, sai dai fa a ce kawai ta faru ta kare, ƙungiyar ta wato Pep Guardiola ta samu nasara. Kuma ina ganin a daidai wannan gabar Manchester City ma ba za ta yi kasa gwiwa ba, za ta samu nasarar sake lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila karo na biyu a jere. Ita kuwa Liverpool karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shi ma wasa ne da za a ɗebi matuƙar 'yan kallo, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Ta sa wato Liverpool din ta samu nasarar doke Chelsea a wasan ƙarshe da suka fafata na gasar cin kofin Carabao a 'yan watannin da suka gabata. Kuma mai horarwa Thomas Tuchel koci ne wanda baya yarda a doke shi sau biyu a kowane wasa. Duba da cewar a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan farko na gasar zakarun Turai, Madrid din ta samu nasarar doke Chelsea da ci 3-1, yayin da a filin wasa na Bernabeu kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ba da matuƙar aiki wa ƙungiyar ta Real Madrid, yayin da a ƙarshen Real Madrid din fitattun 'yan wasan da suka ceto ta daga ƙalubale da ta fuskanta. Gaskiya ina ganin Thomas Tuchel zai koma ɗakinsa na duba wato bayanai dangane da wasa, ya sake duba wannan wasa kuma ya ciro damar da wato hanyar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ta Liverpool. Gaskiya yana ganin ƙungiyar ta Liverpool za ta ji jiki in har zama za ta samu nasara a wannan karawa. Kuma kafin wannan karawa dai tuni jami'in dan wasa da Romelu Lukaku ya bayyana cewa ƙofar dan wasan a buɗe take domin ganin cewa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma ba sai dai dan wasa Romelu Lukaku ya karyata wannan raɗe-raɗi, inda ya bayyana cewa ko kaɗan ba zai wato buƙaci wani ya yi magana a madadinsa ba, yayin da ya bayyana cewa a shirye ke ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duba da cewa sun ɗauki sabbin wato mamallaki, wani mamallaki ya mallaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, inda ya ba da makudan kuɗaɗe biliyan 4.25 a wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kenan, yayin da ta yi sabon mamallaki. Har ila yau dai a Manchester United, wacce take ci gaba da fuskantar ƙalubale a daidai wannan gaban, za a iya cewar ta yi bankwana da fafata gasar cin kofin zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Amma ba sai dai hakan bai hana ta ci gaba da yunkuri wajen ganin ta shawo kan al'amura ƙungiyar ba, tunda tuni rahotanni suka tabbatar da cewa United din ta kulle yarjejeniya da mataimakin mai horaswa Michel van der Gaag, wanda zai kasance tare da Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a sabuwar kakan wasa. Tabbas Manchester United din a daidai wannan gabar za a iya cewa tana aiki tukuru a bayan fage domin ganin cewa ta kawo 'yan wasa da Erik ten Hag yake buƙata ba tare da bata lokaci ba, tunda tuni rahotanni suka fara fitowa dangane da dan wasa Frenkie de Jong, wanda an bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United tana buƙatar sa, tare da Kalvin Phillips, wanda shi ma na ganin cewar da yiwuwar zai iya dangana ƙungiyar ta Manchester United kafin kakar wasa mai kamawa. Tabbas ƙungiyar ta United tana fuskantar matukan ƙalubale, kuma kan ya sanya mahukunta ke ci gaba da kai kawo dangane da makomar ƙungiyar, kuma suna yunkuri wajen ganin cewa sun shawo kan al'amura kuma sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United ta dawo kan ganiyarta a duniyar ƙwallon kafa, duba da irin sunan da take da shi. Za mu jira mu ga ƙungiyar ta Manchester United irin ƙalubale da take fuskanta. Yayin da a ƙasar Spaniya kuwa Real Madrid ta ci gaba da taka rawar gani, duba da cewa ta lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Levante da ci 6-1. Kuma bayan wannan wasa mai horaswa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa 'yan wasansa sun shirya karawa da Liverpool, kuma yana ganin cewar a wannan babban wasa da za su fafata na wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, 'yan wasan sun har suka sanya matsin lamba akan 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Liverpool, yana ganin cewar ƙungiyar su za ta samu nasarar lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai karo na 14 a tarihin wannan babban gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Real Madrid ce ƙungiyar ta fi kowace ƙungiya samun nasarar lashe wannan gasa na cin kofin zakaru, sakamakon nasarar da samu sau 13 a wannan babban gasa na cin kofin zakaru. Mai sauraro, za mu sanya ido dangane da wannan babban wasa da za a fafata shi a ranar 28 ga watan Mayun shekara ta 2022 da muke ciki. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni a daidai wannan gabar, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin cika karɓar sahihan bayanai a harkar ƙwallon ƙafa cikin harshen Hausa. Na gode.